Barkamu da wannan lokaci, ga labaran duniya taƙaice tare da ni Fatima Alkasim Sufyan. Hukumar yaƙi da masu yi wa ƙasa zagon ƙasa EFCC ta kama 'yan ƙasar China guda bakwai da 'yan ƙasar nan huɗu kan haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba a yankin Emem Asok da ke ƙaramar hukumar Eastern Obolo da ke jihar Akwa Ibom. An kama su ne yayin da suke haƙa a wani ma'adini da ake kira da Blackstone, wato ba tare da izini ba. Suna aiki ne a wuraren haƙo ma'adinai guda biyu da ke ba bisa doka ba. Wata ɗaliba 'yan Najeriya da aka kama tare da su ta ce aikinta kawai fassara ne saboda tana jin harshen China. Rahotanni daga jihar Zamfara sun ce 'yan bindiga sun halaka akalla mutane 38 da suka sace suka kuma karɓi kuɗin fansar naira miliyan 50 a ƙauyen Banga da ke ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda a jihar. Shugaban ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda, Manir Haidara Ƙaura, wanda ya tabbatar wa tashar talabijin ta Channels labarin, ya kuma ce mutum 56 'yan bindigar suka sace amma suka sako 18 daga bisani. Sannan mutum 18 ɗin da aka sace an kwantar da su a asibiti don kula da lafiyar su sakamakon uƙubar da suka sha. A cewar Manir Ƙaura, a lokacin haɗa wannan rahoto tawagar su da ta gwamnatin jihar na shirin zuwa wajen domin jajantawa iyalan mamatan kan wannan lamari. Ɓangaren tsohuwar jam'iyyar All Nigeria Peoples Party wato ANPP da ke cikin babbar jam'iyyar APC mai mulki sun buƙaci a bar musu kujerar mataimakin shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe, inda suka buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi watsi da buƙatar nemo wani daban. Ƙungiyar tsaffin mambobin ANPP ne suka bayyana haka a wani taron manema labarai da ya gudana a jiya Litinin a birnin tarayya Abuja. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa tsagen ANPP ɗin su ne na biyu wajen ƙarfi a haɗakar da aka a shekarar 2013 da ta haifar da jam'iyyar APC, inda suka barazanar cewa yin watsi da su a tikitin takarar zaɓen shekarar 2027 zai iya tilasta musu su fara tunanin sauya sheka daga jam'iyyar ta APC. Sun kuma ce ba a saka musu ba yadda ya dace bisa babbar gudunmawar da suka bayar wajen kafa jam'iyyar APC. Jamhuriyar Nijar da ƙasar Rasha sun cimma yarjejeniya game da makamashin nukiliya da kuma haƙar wato uranium. Kamfanin dillacin labaran Nijar ANP ya ruwaito cewa ƙasashen biyu sun rattaba hannu akan yarjejeniyar ne bayan ganawar shugaban Nijar Janar Abdurrahman Tchiani da wata babbar tawagar Rasha ƙarƙashin jagorancin ministan makamashi Mr. Sergei Tsivilev, wanda shine shugaban ɓangaren Rasha a hukumar haɗakar gwamnatoci da ƙasashen AES, wanda ya gudana a jiya Litinin. Ganawar ta mayar da hankali ne kan dangantaka tsakanin tarayyar Rasha da Nijar, a cewar wannan rahoto na ANP. Bayan ganawar dai, ministan na Rasha ya bayyana godiyarsa ga shugaba da kuma mutanen Nijar domin irin tarbar da aka yi masa. Daga ƙarshe, zanga-zanga ta ɓarke a ɗaya daga cikin manyan sansanonin 'yan gudun hijira na Kenya jiya Litinin. Wannan lamari ya janyo mutuwar mutum guda da jikkata wasu da dama bayan watanni da aka shafe ana tankiya tsakanin su saboda katsewar agaji. Sansanin 'yan gudun hijira na Kakuma da ke arewacin Kenya shine na biyu mafi girma a ƙasar, kuma yana ɗaukar 'yan gudun hijira kusan 300,000 daga Sudan ta Kudu da ƙasar Somaliya da Uganda da kuma ƙasar Burundi. Ƙungiyoyin agaji sun sha fama da tankiya tsawon watanni bayan katse tallafin da Amurka da sauran masu ba da agaji suka yi. Wata majiya daga ma'aikatar kula da 'yan gudun hijira ta shaidawa kamfanin dillancin labaran AFP cewa mutum ɗaya ya mutu kuma wasu jami'an 'yan sanda biyu sun jikkata, yana mai cewa an samu ƙaruwar matsin lamba kan tsarin tallafin. To duka duka ba ne sauka labaran kenan. Tare da ni Fatima Alkasim Sufyan. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta kan JKD Media da kuma JKD Media underscore a Facebook, Instagram, shafin TikTok da kuma X domin samun waɗannan da ma wasu labaran. A kasance cikin ƙoshin lafiya.